Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 71. Ahmad da mata uku, kuma ba ita a cikinsu. Yanzu idan ya cike shi kenan, dole ta nemi miji ta yi aure. Ta ji hawaye na bin kuncinta, da sauri ta goge. Dan so take yi ta daina kuka akan Ahmad, tunda shi da take yi a kansa bai ma san tana yi ba. Ta buɗe data ta fara chatting da mutane, duk don ta rage wa kanta damuwa. Tana zuwa ɓangaren status, ta ga Ahmad ya ɗora hotuna da bidiyo. A da bata so buɗewa ba, sai ta ce bari dai ta ga me aka saka, sannan ta buɗe. Hotonsa ne shi kaɗai ta fara gani, ya sha farar shadda, da gani a gurin ɗaurin aure ne. Ya mata kyau sosai, bata san sanda ta fara murmushi ba. Ta tafi hoto na biyu, shi da amaryan ne, ta ji gabanta ya faɗi, ta tashi zaune. Bata daddara ba ta ci gaba da kallo. Hotunansa ne shi da amaryar. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta kai gurin dinar da suka yi. Sun yi kyau sosai, kayansu iri ɗaya, ya riƙe hannunta suna rawa. Tuni ta jefar da wayar ƙasa tare da fashewa da kuka. Tabbas Ahmad ya gama yayinta, dan ta san wannan ta fi ta komai. Duk da a hoto ta ganta, tana ganin ba za ta iya haɗa kanta da ita ba, ta fi ƙarfinta ta ko'ina. Tunda suka rabu da Ahmad bata taɓa kuka irin na daren yau ba, wanda da safe kasa buɗe idanunta tai saboda zazzaɓi da ciwon kai mai zafi ya rufe ta. Tana ji ana sallah asuba amma ta kasa tashi, banda nishi babu abin da take yi. Har ƙarfe 9 Hajiya bata ga Aisha ta fito ba. Gashi ta ga Sultan a falo. Ganin yau ba a yi masa wanka ba, sai ta yi tunanin ko Aishan bata samu bacci daren jiya ba. Ta kwanta da safe don ta huta, har shi ya tashi ya fito. Ganin 10 saura ta kasa haƙuri ta nufi ɗakin. Tana kwance ta kudindine a bargo, sai nishi take yi. Hankalinta ya tashi, ta nufi gadon da sauri. Aisha, baki da lafiya amma shine kika shiru? Ta yaye bargon. Yadda ta ganta hankalinta ya ƙara tashi. Da sauri ta fito tana sanar da Alhaji. Tare suka shiga. Yanda ya ganta ya sa shi ya fito da sauri yana faɗin, "Amina, fito da ita mu je asibiti." A motar ta suka tafi, likitan da ya saba duba su ne ya gansu. Ya gama duba ta, ya duba Alhaji. Gaskiya akwai matsala. Dan aka tana dab da kamuwa da ciwon zuciya. Ya zaro ido. Akan me? To wannan aiku za a tambaya. Ya dawo da dubansa kan Hajiya Amina. Ke me kika san yana damun Aisha? Idanunta ya kawo kwalla, abin da take gujewa ‘yarta ta kenan, gashi ya same ta. Ganin kada ta yi kuka a gabanta, sai ta fito daga ɗakin, Alhajin ya biyo ta. Ina magana kin mun shiru. Ta zauna ta share hawaye. Alhaji, Aisha ta daɗe da wannan damuwar, kin gaya maka kawai na yi. Amma kuwa baki kyauta min ba. To yanzu gaya min. To damuwar Aisha dai tana so ta koma ɗakinta. Ma'ana Ahmad ya mai da ita, shi kuma ya ƙi amincewa. Yayi shiru yana tunani, sannan ya ƙara duban Hajiyar. To me yasa ya ƙi amincewa? Idan tunanin abin da ya faru ne ai ta ci darajar ɗanta ko? Shiru ta yi masa, shi ma ya tafi duniyar tunanin inda zai samu wa ‘yarsa mafita. Wasa-wasa kwanan Aisha 3 a asibiti, duk da jikin nata da sauƙi saboda tana samun kulawar likitoci, to amma ita kaɗai ta san yadda take jin zuciyarta. Hajiya, na yanke shawarar zan kira Ahmad na sanar da shi ya mai da Aisha. Ko ke zaki kira shi tunda ya fi jin maganar ki? Ba zan iya kiransa ba, amma kai idan zaka iya sai ka kira shi. Da kunya ya kira Ahmad ya nuna masa ya mai da aurensa da Aisha bayan irin cin mutuncin da ya masa akan Aishar. Amma ba yadda ya iya, haka zai rufe idanunsa ya kira shi ɗin, dan ba shi da wata mafita da ta wuce wannan. Suna tare da amarya Yasmin suna magana jibi za su wuce honeymoon na wata guda, wanda mahaifinta ya ɗauki nauyin komai. Ƙasashe 6 za su je. Har ga Allah bai so zuwan ba, musamman da ya ji irin ɗimbin kuɗin da za a kashe. To amma ya zai yi, bai sai ya ki zuwa ba. Kiran Baba Ƙarami ya ji, Yasmin ta miƙa masa wayar, ya ɗaga suka gaisa. Ahmad, ina son ganin ka. Gabansa ya faɗi, kamar zai ce lafiya? Sai ya ga rashin dacewar hakan, ya ce zan zo baba, amma akwai tafiya a gaban mu jibi. Oke, to ka daure ka leƙo don Allah kafin ku yi tafiyar. Tabbas ya san akwai matsala, amma dai ya kasa tambayarsa. Ya ce to insha Allahu zan zo yau. Suka yi sallama, kafin ya gama wayar Yasmin ta ɓata rai, shi ma ya ɗaure fuska. In ba haka yi mata ba, za ta iya janyo masa abin da zai sa ba zai je ba. Na ji kamar kana magana tafiya. Eh, Katsina zani. Lafiya? Shi ne ban sani ba, amma jikina yana bani ba lafiya ba. Dan Baba Ƙarami bai taɓa min irin wannan kiran ba. Amma dai sai mun dawo ai. Idanunsa a kanta. Yanzu Yasmin, amin irin wannan kiran amma ki ce sai na dawo? Ke ma kin san ba zan iya ba. Wanda fa ya kira ni kanin mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan akwai ɗana a gidansa. Jikina na bani ko dai wani abu ne ya same shi ake ɓoye min. Zumbur ya miƙe ya je fara haɗa kayansa, tana biye da shi duk ta marairaice. Sai kuma ta bashi tausayi, ya ajiye jakar hannunsa, ya ɗan jata jikinsa. Ki yi haƙuri, wallahi duk inda na je a yanzu hankalina yana kanki. Kuma ba don kiran gaggawa ba ne wallahi ba zan je ba. Amma gobe zan dawo, kin ji? Ya faɗa yana shafar fuskarta. Ta ɗan yi murmushi, a dawo lafiya. Ko ke fa, to mu je ki raka ni.
Sanda ya sanar da Alhaji Suraj bai samu matsala ba, shi ma cewa ya je ya ji kiran. Da yake abin manya ne, jirgin yamma ya bi sai Katsina. Direct gidan Baba Ƙarami ya nufa. Gidan duk ana gurin Aisha, Baba Ƙarami kawai ya samu, shi ma dawowarsa kenan daga asibiti shi da Hajiya. Ta dawo ne da nufin ta yi wanka ta koma. A falo ya tarar da ita, tana murmushi ta masa sannu da zuwa, don ta san da zuwan, don a gabanta Baba Ƙarami ya kira shi. Shigo Ahmad, yana ɗaki. A tare suka shiga ɗakin. Yana zaune akan wata babbar dadduma, ya zo ya zauna kusa da shi yana gaida shi. A ransa yana mamakin wannan ramar da Baba Ƙarami ya yi, ya amsa. Sai kuma ya yi shiru ya rasa ta inda zai fara. Ya dubi Hajiya Amina yana mata inkiya da ta yi magana, ta kau da kanta, daga ƙarshe ma tashi ta yi ta bar gurin. Baba, ina jin ka, ko wani abin ne ya samu Sultan? A'a, ba shi ba ne. Uwata ce, yau kwananta 5 a asibiti. Subhanallahi, me yake damunta? Ya gyara zamansa. Sun ce jininta ya hau, sannan tana dab da kamuwa da ciwon zuciya. Akan me baba? Ya ɗan yi shiru, can ya ce, wai tana son komawa ɗakinta. Dan Allah Ahmad ka amince ta koma ɗakinta, ko dan ɗan da ke tsakaninku. Ya ɗago yana duban Baba Ƙarami. Tuni ya ji ransa ya ɓaci, duk abin da ya masa ya dawo masa sabo fil a zuciya. Baba, zan iya mai da Aisha ba. Da sauri ya dube shi, saboda me? Saboda ba sa'ar aure na bace, ta fi ƙarfi na baba. A da an taimake ni an bani aurenta a matsayina na matsiyaci, amma yanzu ina da mata har uku, don haka bana buƙatar taimako. Na a'a Ahmad, ka daina tuna baya, kai fa ka ce ka yafe mana, sannan komai ya wuce. Ya miƙe, baba ka yi haƙuri, ba zan iya sake zama da Aisha ba, saboda ba sa'ar aure na bace. Kuma da na san wannan ne dalilin kiran, da ban zo ba wallahi. Ya miƙe ya bar ɗakin. Duk abin da yake faɗa Hajiya na laɓe tana jin su, duk da cewar ita ma ba ta da buri sai ganin Ahmad ɗin ya mai da Aisha, amma ta ji daɗin maganganunsa da ya gaya Baba Ƙaramin. Bata ma so ya tsaya iya nan ba, ta so ya fiye da haka. Gidansa ya nufa, amma sai ya ji ba zai iya tafiya gida ba har sai ya je ya ga halin da Aishan take ciki. To a wani asibitin take? Bai sani ba. Saratu ya kira ta sanar masa, ya nufi asibitin. Bai sha wahalar gano ɗakin ba, dan ya tarar da ƙannensa duka a asibitin. Hayaniyar da suke yi yasa dakta ya ce su je gida, a barta ta huta. Don haka ya haɗu da su a harabar asibitin suke sanar da shi ɗakin da take. Kai tsaye ya nufi ɗakin. Tana kwance kamar gawa, gaban shi ya mugun faɗuwa. Kallo ɗaya mata tausayinta ya kama shi. Karo na farko da ya ji yana son mai da ita ɗakinta. Tana kwance idanunta a rufe, amma ba bacci take yi ba. Idanunsa akan ta har ya ƙaraso gurin gadon. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. Duk abin da Aisha ta yi masa ba zai taɓa son ya ganta cikin tashin hankali ba. Ya zura hannunsa cikin nata. A hankali ta buɗe idanunta a kansa. Kamar wadda aka tsikara, ta tashi zaune da sauri. Ahmad, ta faɗa kamar tana mamakin ganinsa. Ta soma ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Ƙasa ta zo ta tsugunna daidai ƙafarsa ta sa kuka. Ahmad, dan Allah ka tausaya min na koma ɗakina. Ya yi shiru yana sauraron ta. Wallahi idan baka mai da ni ba zan iya rasa raina. Ta ƙara sakin kuka. Ya tsugunna ya ɗago ta, ya zauna da ita akan gadon. Shi ma ya zauna a gefenta. Aisha, dan me zaki damu kanki da seni? Kada ki manta ke fa kyakkyawa ce kuma ƴar mai kuɗi. Ahmad kuma ba ɗan wani ba ne, ƙarewa ma matsiyaci ne. Dan me zaki wahalar da kanki a kansa? Ke fa matar manya ce ba irin Ahmad ba. Idan Alhaji Buba ya rasu, ina Yusuf, ɗan tsohon gwamna? Sannan ina wanda kuke waya da shi sanda muke tare? Idan duk sun guje ki, to a matsayinki na kyakkyawa wallahi zaki samu wanda ya fi ni. Dan me zaki bata lokacinki akan matsiyaci irina? Ta zuba masa ido. Amma Ahmad, kai ka ce ka yafe min komai ya wuce, amma kana ta dawo da abin da ya wuce. Ya fara murmushi. Aisha, har raina na yafe kuma ya wuce. Amma na kasa mantawa da shi a raina. Ta sunkuyar da kanta tana shara hawaye. Kin ga ki kwantar da hankalinki, sannan ki manta da wani Ahmad a rayuwarki. Ta dago kanta da sauri tana masa kallon amma baka da tausayi. Ahmad, ba zan iya abin da ka ce ba. Zaki iya Aisha. Na tabbatar san da na soki, na soki fiye da san da kike min a yanzu. Da na rabu da ke na shiga damuwa sosai. Amma kin gani yanzu kamar ba ni ba. Na manta. Da haka ke ma za ki manta. Kana nufin ka ce yanzu baka so na kenan? Ya dan kau da kansa, dan ya san ƙarya zai gaya mata. Aisha, magana soyayya ki arena babu ita. Shi yasa nake son ke ma ki cire ni a ranki. Gani yayi ta fara wani abu kamar shakuwa. Lokaci ɗaya ya firgice, ya riƙe ta, amma ina, tuni ta shiɗe. Da sauri ya kwantar da ita ya nufi gurin likita. Sai ga su sun shigo tare. Dan ba mu guri, faɗin dakta. Ba dan ya so ba ya fito, ransa ba daɗi. Yayi da ya sanin maganganun da ya gaya mata. Kada fa ya rasa Aisha. Ji yake yi kamar ya sa kuka, sai kai kawo kawai yake. Ganin fitar dakta ya bi bayansa. Ya dai dakta? Ina mahaifanta? Ka sanar da ni, ni da su duk ɗaya ne. Ta baya suka ji Alhaji na faɗin dakta gani, yau zo mu je.
Ahmad ya kasa haƙuri ya bi bayan su, inda Hajiya ta faɗa ɗakin cikin firgici, dan tana tunanin ko dai Aishan ta rasu ne. Alhaji yana zaune a kujerar da ke fuskantar dakta inda Ahmad yake tsaye. Dakta ya ce, "Malam, ba mu guri." Da Ahmad yake, "Ba inda zani," ya faɗa. Baba Ƙarami ya ce, "Ba damuwa, yi magana ka dakta. Wannan shi ma ɗana ne, sannan mijin Aishan ne." Fuskar dakta a ɗaure ya ce, "Baya son ta Alhaji, don shine sanadin rashin lafiyarta. Yanzu nan na gama korar yara ne mata nasiha, kamar ta haƙura, yana zuwa ban san me ya gaya mata ba. Yarinyar nan ta ƙara rikicewa. To idan ta mutu ku kuka sani. Yarinyar nan tana cikin mugun yanayi. Ina ƙara gaya muku, wallahi za ku iya rasa ta. Idan ba ku ji ba za ku gani da idonku." Ran Ahmad ya gama ɓaci. Tun da ranta a hannunka yake, ai sai ka kashe ta. Maimakon ka yi kalami mai daɗi sai ka zauna kana tada mutane hankali? Dakta zai yi magana, Alhaji ya ce, "Ya isa dakta. Mu yanzu ta lafiya ta muke yi, ba rigima ba." Ahmad ya fito daga ofis ɗin dakta, ya nufi ɗakin da Aisha take kwance. Tana kwance, bacci take yi, sai fama sauƙi ajiyar zuciya take a hankali. Hajiya tana zaune kusa da ita ta yi tagumi. Ya shiga ɗakin da sallama, ta ɗago tana amsa masa. Ya ƙarasa gaban gadon ya ƙura mata ido. Zuwa can sai ga Baba Ƙarami ya shigo, shi ma ya ja kujera ya zauna. Da san zuba wa Aishan ido, dakta ya shigo. "Alhaji, ya kamata a fita a barta ta huta, don na mata allura bacci saboda ta ɗan samu nutsuwa. Sai zuwa asuba za ta farka insha Allah." Ahmad ya ce, "Hajiya, zan je gida, don zuwa na kenan ko gida ban je ba." "To shikenan Ahmad, sai ka dawo." Dakta ya ce, "Kada ma ka dawo, don ba ma buƙatar ka anan." Ahmad ya ce, "Kai ka isa ka hana ni zuwa?" "Na isa, dan Baba Ƙarami ya ce, "Haba dakta. Idan kuna wannan sa'isan sai mu ce ciwon Aishan bai dame ku ba. Yarinya tana irin wannan halin amma ku kuka samu damar sa'insa?" Ahmad ya fice da sauri, dan idan dakta ya ci gaba da gaya masa magana to zai iya shaƙo wuyansa, ba ruwansa da asibitinsa ne ya zo. "Kai ma Alhaji ka je gida, a bar Hajiya ta zauna kusa da ita." Ita ma miƙewa ta biyo bayan Alhajin suka zauna suna mai da zancen rashin lafiyar. Ransa ba daɗi ya isa gidan. Direct part ɗinsu ya nufa. Ummu kawai sai ganinsa tai, ta miƙe cike da mamaki. "Uncle, zuwa babu sanarwa, sannan yanda ta gan shi sa ta kasa ƙarasa maganarta. "Lafiya kuwa?" Ya ɗan yi murmushi yana tafiya ɗakinsa, da haka ta bi bayansa. Ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa ya shiga wanka. Kan ya fito da shiga kicin ta haɗa masa abu mai sauƙin dahuwa. Ya fito falo har lokacin ta lura ransa a ɓace yake. "Sanda zuwa, sanninki." Ta ɗauko abinci ta kawo masa. "Ajiye Ummu, bana jin zan iya cin abinci yanzu." A sanyaye ta ajiye plate ɗin. "Me yake faruwa ne? Dan fuskarka ta nuna damuwa tun shigowarka." Ya dube ta yana faɗin, "Kin san Aisha ba ta da lafiya?" "Eh, na sani, Saratu ta gaya min. Da na ce zan je duba ta anti ta hana ni, wai ni ma ba lafiyar gare ni ba. Shine ban je ba, amma wallahi hankali na yana kanta." Ya ji ransa ba daɗi. Wato har yanzu anti ba za ta daina adawa da Aisha ba kenan. "Je ki shirya, an jima idan mun yi sallah sai mu je ki dubo ta." Ummul Khairu ta dube shi. "Anti fa ta ce kada na je." Ya katse ta. "Anti kike aure ko ni?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Bai taɓa yi mata magana a haka ba, a sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, zan shirya mu je ɗin, amma ka daure ka ɗan ci abinci. Na kamar kana tare da yunwa." Ba ƙarya ta faɗa ba, dan rabansa da abinci tun karyawar safe, kuma ganin halin da Aisha take ciki, ya ji ko yunwar ma baya ji. Amma ganin yadda ta damu, sai ya karɓa ya fara ci. Tana gefensa ta tsiyayo lemo ta miƙa masa, ya karɓa ya sha, idanunsa a kanta. "Na gode." Ta yi murmushi. Ko ta fatsin anti basu bi ba, suka fice suka wuce asibitin. Sai da ya tsaya sai masa abubuwan da za su buƙata, ciki kuwa har da kayan shayi. Dan daga yanayin da ya gansu ɗazu, kamar ba su da wadatar abubuwan amfani a asibitin. Hajiya ce kawai a gurinta har lokacin bacci take yi. Ta tsuguna ta gaida Hajiya tana tambayar ta ya mi jiki. Ta amsa mata da sauƙi. "Ke ma ya naki jikin?" Kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ba tare da ta yi magana ba. Shi kuwa Ahmad tun da ya gaida Hajiya yana gefe idanunsa akan Aisha, yana kallon yadda take mai da numfashi a hankali. A ransa yana tausaya mata, sai dai har lokacin bai yanke hukuncin zai mai da ita ba. Hajiya ta ce, "Ummu, antunku ta san muna asibiti kuwa?" Ta ɗan yi shiru, don ba ta so ta haɗa rigima. Ta ce ba ta sani ba, amma yanzu idan na koma zan gaya mata. Ta jinjina kanta, da alama ta ji ta ne kawai. Sai 10 dare suka bar asibitin. A hanya yake faɗin, "Ɗazu da na dawo na san anti bata nan. Yanzu da muka fito ban leƙa ba, duk da na san ta dawo. Yanzu ma ba zan leƙa ba, zan wuce fatsin mu. Gobe daga asibitin zan wuce Abuja, dama rashin lafiyar ce ta kawo ni, saboda jibi zan yi tafiya. Don haka bana son ki sanar da anti na dawo. Kina ji na ko?" Ta daga kanta. "Insha Allah ba zan gaya mata ba." "Good." Yana yin fakin suka nufi fat ɗinsu. Ummu ta shiga ɗaki za ta yi wanka, inda Ahmad ya zauna a falo ya kunna kallo. Bai ankara ba sai ganin anti yayi, gabansa ya faɗi, musamman da ya kalli fuskarta. "Ahmad, yanzu gidanmu ɗaya amma har ka fara ɓoye min kana gari?"
To inda Allah ya taimake ni bana neman komai a gurinka. Da na ce ko ka gaji da yadda nake damun ka da bani bani ne, yasa kake buyar min? Yayi mata shiru. Daga ina kuke? Ɗazu na ji tashin mota, da na turo yara su duba mun suka ce kai da Ummu ne kuka fita. Ina kuka je? A take ce asibiti. Ta gyara tsayuwarta. Dole ka dawo ai, tunda an kwantar da kanwar Khadija a asibiti. Tana nufin kanwar mahaifiyarsu. Bai ji daɗin maganar ba, amma bai ce komai ba. To bari ka ji, na lura so kake ka koma cikin shirgen Aisha. Bari na sake gaya maka, wallahi ba za ka mai da ita ba. Idan kuwa ka dage sai ka mai da ita, to ba ni ba kai. Da sauri ya ɗago kansa yana dubanta. Shiru yayi yana jin ta. Dama yanzu anti ita ce matsalarsa, amma a ransa yana jin tausayinta. Ya dace ya mai da ita ko don tsame ta daga halin da za ta faɗa nan gaba. To yaya zai yi? Na lura ma idan na ce ba ni ba kai ba damuwa za ka yi ba, saboda kaga kana da abin duniya ko? To ka sani, ni ɗin da na zama banza yanzu a gurinka, ni ce na ɗora ka akan tsinin da ka cimma matsayin da kake kai yanzu. Dan da ilimi ka samu matsayin da kake kai, wanda ni ce silarsa. Ba wai gori nake maka ba, ina tuna maka ne idan ka manta. Shi dai har lokacin bai ce da ita komai ba, ta ci gaba da faɗin, Aisha nan ko tare aka haifo ku dole ka rabu da ita. Ina nan ina zuba ido in gani da ita wa ka fi so. Muddin ka dawo da Aisha gidanka, to na yadda ta fi ni matsayi. Kaga sai na san irin matakin da zan ɗauka a kanka. Amma da yadda ta wallahi ka gama zama da yarinyar nan. Sultan ne Allah ya raya shi, idan sun yaye shi su ba mu ɗanmu. Za mu iya riƙewa, ko ba ni matanka uku, duk wanda ka zaɓa za ta iya riƙe maka ɗanka, ita kuma ta je ta samu miji ta yi aure. Kai fa har yanzu ka kasa ganewa, wallahi yarinyar nan ba kai take so ba. Ganin yadda Allah ya rufa maka asiri, kana da kuɗi, shine ta dawo tana son ka. Kuma tana ganin ubanta ya talauce. Idan son gaskiya take maka, me yasa bata amince da kai a lokacin da baka da shi ba? Ba a banza nake son Ummu ba. Yarinyar ta yi a rayuwa. Ba ta son ka. Hasali ma da wanda take so. Sannan ba wani abin kirki gare ka ba. Haka ta haƙura ta zauna da kai. Ina da tabbacin ko sau ɗaya bata taɓa musguna maka ba. Ta zauna da kai tsakani da Allah, har Allah ya sa ta kamu da son ka. Duk cikin matan da ka tara wace ce ta yi maka haka? Aisha kuwa ta ƙi ka saboda kai talaka ne, sannan suka ci maka mutunci ita da ubanta. Bai duba kusancin da ke tsakaninku ba, ba kalmar da bai gaya maka ba. Ƙarshe ya ja ka yi danƙa ka a hannun 'yan sanda wai don baka da gata, kai talaka ne, sannan maraya. Don da a ce mahaifinka yana da rai wallahi duk lalacewarsa ba zai maka haka ba. A yanzu maganganun anti sun fara shigarsa, tabbas gaskiya ta faɗa. Ganin yadda ransa ya fara ɓaci alamar ya fara tuno da tijarar da Alhaji Aliyu ya yi masa. Ta ƙara gyara tsayuwarta ta ci gaba da faɗin. Ba zan hana ka zumunci da su ba, amma babu kai babu Aisha. Dan muddin ka dawo da ita wallahi ka cika mara zuciya. Sannan kamar yadda na gaya maka a baya, ba kai take so ba yanzu dukiyarka take so. Ba fata ake yi ba. Wallahi yau kana samun karayar arziki kamar mahaifinta, to wallahi ko ‘ya'ya nawa kuka haifa da ita za ta tafi da barka. Ido ya ƙura wa antin, tabbas da alamun gaskiya a maganganunta. Shin me yasa ma zuciyarsa ta tausaya mata har ta amince za ta mai da ita ɗakinta? To Allah ya so bai furta mata ba. Ya ji a ransa ko da santa zai kashe shi, ya fasa mai da ita. Dan kamar yadda antin ta faɗa ne, idan har ya mai da ita sun tara ‘ya'ya lokaci ɗaya karayar arziki ta same shi, guduwa za ta yi ta bashi, ya zai ji? Gara tun yanzu da ɗansu yake ɗaya ya haƙura. Anti na ji maganganunki, na kuma yadda. Ni fa har yanzu ban furta masa zan mai da ita ba. Duk da cewar zuciyata ta tausaya mata, kuma ina son na mai da ita ɗin saboda halin da za ta shiga. Dan likitanta ya ce muddin ba a yi mata abin da take so ba, za a iya rasa ta. Ba wani, da haɗin baki ne, dan sun san har yanzu kana son ta. Idan suka ce maka haka to za ka fi sakowa ka mai da ita. Daga ita har mahaifin nata abin hannunka suke so, amma ba kai ba. Yayi shiru yana tunani. Shikenan anti, insha Allah na ɗauki shawararki. Dama na duba halin da take ciki ne na tausaya mata. Kai waye tausaya maka a sanda suka ci mutuncinka? Ya jinjina kansa yana jin ransa babu daɗi, kamar a lokacin abin ya faru. Ummul Khair ta gama wanka ta kinsa tana son fitowa ta ji murya anti da Ahmad. Sai ta zauna tana jiran sai ta tafi sannan ta fito. Amma duk abin da suke tattaunawa akai tana jin su. Sai da ta fahimci antin ta tafi sannan ta fito falon. Kusa da shi ta zauna. Ganin yanayinsa ta ji ba daɗi don fuskarsa ta nuna damuwa, ba kamar dawowarsa ba. Duk da dama da damuwar ya shigo gidan, amma damuwar yanzu ta fita da. Uncle mu je ɗaki. Ya juya yana dubanta, sai ta sunkuyar da kanta. Bai san me yasa take son su je ɗakin ba. Ya miƙe ya riƙo hannunta. Mu je uwar alkhairi, ba san abin alkhairin da za a bani ba. Kan gado suka zauna shiru, can ta ce uncle, zan iya baka shawara? Ko na ce ban yi kankanta da baka shawara ba? Da ya ɗan gida akan gadon, amma sai ya tashi zaune. Za ki iya bani shawara mana uwar alkhairi, ke matata ce. Sannan ita shawara ba ta buƙatar babba ko yaro, ko ɗan da ka haifa ne zai iya baka shawara, da haka ina jinki. Da na fito daga wanka ina jin maganganunku da anti. Ta ɗan yi shiru. Ina jinki, ci gaba mana. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Ta ci gaba da faɗin.
Ban san me Anta Aisha ta yi wa Anti ba da ba ta son ta kwata-kwata. Wallahi haka za ta dinga maganganu marasa daɗi a kanta. Wani lokacin sai dai na tashi na bata guri. Yanzu haka ‘'ya'yanta ma ta cusa musu ƙiyayyar Anta Aisha. Kwanaki har rage zuwa fatsin ne saboda haka. Dan abin da na lura da shi, so take yi nima sai ta cusa min tsanarta. Wanda kullum addu'a ta kada Allah ya kawo wannan ranar. Duk da cewa miji ya haɗa mu kuma kishi dole ne. Ba zan taɓa kishi da ita ba. Ko da kishin ya taso zan yi ƙoƙarin danne shi.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.